Sun sallami masu zanga-zangar neman ingantacciyar gwamnati da suka kama a Abuja, Lagos da Osun. Ana ci gaba da zaman makoki a ƙasar Lebanon bayan fashewar wasu sinadarai da suka jawo mutuwar fiye da mutane 135. Ambaliya ta laƙume gonakin shinkafa fiye da 500 a Yauri da ke jihar Kebbi ta Najeriya. Muna ɗauke da rahotannin yadda aka gudanar da bukukuwan sallah a sassan ƙasar nan. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da zuwa sashen labarai na Almizan TV wanda ni Salaha Ibrahim zan gabatar. Jami'an tsaro sun sallami gomomin masu zanga-zangar neman ingantacciyar gwamnati da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa da suka kama a Abuja, Lagos da Osun. Kwambar sojoji da 'yan sanda ne suka aukawa masu zanga-zangar da ke ƙarƙashin ƙungiyar da ake kira Revolution Now da ke ɗauke da kwalaye da ke rubuce da buƙatunsu. Mashahurin ɗan jaridan nan Abba Jalingo na ɗaya daga cikin mutane 18 da jami'an tsaro suka kama yayin gudanar da zanga-zangar a Lagos. Deji Adeyanju, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zangar, ya tabbatar da sakin dukkanin waɗanda aka kama ɗin. Matakin ƙarfin da jami'an tsaro suka ɗauka kan masu zanga-zangar ya jawo Allah wadai da ƙungiyar fararen hula a ciki da wajen ƙasar nan. Ana ci gaba da zaman makoki na kwanaki 3 a ƙasar Lebanon bayan fashewar wasu sinadarai da suka jawo mutuwar fiye da mutane 135 da jikkata wasu fiye da 5,000. Shugaban ƙasar Michel Aoun ya ce ton 2,750 na sinadaran ammonium nitrate da ake amfani da shi wajen takin zamani da aka ajiye ba bisa ƙa'ida ba ne suka fashe. An jiyo ƙarar fashewar a wurare masu nisa a ƙasar. Wasu mutane mazauna Beirut sun ce sun yi zaton ƙiyama ne ya zo, ɗaruruwan gidaje ne suka rushe. Yayin da masu aikin agaji ke tururuwa wajen baiwa mutane taimakon farko, asibitoci sun cika maƙil da marasa lafiya. Ƙasashe da dama suna ci gaba da aika kayan agaji ƙasar da ke fuskantar matsalar tattalin arziki. Ƙarshen labarun kenan, yanzu kuma za mu bi Nusaiba Muhammad domin jin rahotanninmu na yau.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Nusaiba Muhammad, ɗauke da rahotanninmu na Almizan TV. 'Yan uwa musulmi sun gudanar da sallar Idi kamar sauran al'umma a Kano. Wakilinmu na Kano, Jafar Mustapha Sarina, na ɗauke da yadda aka gudanar da sallar Idin.
An gudanar da sallar Idi a dukkanin masallatan Idi da ke birnin Kano kamar yadda aka saba duk shekara, duk da barazanar annobar cutar corona. Masallacin Fagge waje ne da 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky suke gabatar da sallar Idi. Kafin a fara sallar, wakilin 'yan uwa na Kano, Sheikh Sunusi Abdulkadir, ya yi tunatarwa kamar yadda aka saba duk shekara. A cikin jawabin nasa yake cewa, ita layya ba wai ana yi don a ci nama ba ne, a'a, ana yi don sadaukarwa ne kamar yadda Annabi Ibrahim ya sadaukar da ɗansa. Kai ma yayin da ka zo yanka naka abin layyar, ka halarto da zuciyarka ka ji cewa za ka iya sadaukar da naka ɗan har da ma kai kanka. Sannan ya yi jawabi akan zaluncin da gwamnatin ƙasar nan take yi na ci gaba da tsare Sheikh Zakzaky. Bayan kammala sallah, limamin masallacin Sheikh Nasir Muhammad Nasir ya yi huɗuba da Larabci, sannan ya yi taƙaitaccen bayani da Hausa. A cikin huɗubar tasa ya hori al'umma da su bar saɓa wa Allah. Ya ce saɓa wa Allah da ake yi shi ya kai mu cikin tashin hankalin da muke ciki a yanzu. Domin saɓon da ake yi yanzu ya wuce na lokacin Fir'auna. Alhaji Bashir magidanci ne, ya bayyana mana yadda ya riski sallar ta bana. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
A ci gaba da ziyarar barka da sallah, dandalin matasan harkar Islamiyya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky sun ziyarci Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara a makarantar Ashabul Kahfi da ke unguwar Gwale. Ga rahoton da wakilinmu na Kano, Jafar Mustapha Sarina, ya aiko mana game da wannan ziyarar.
Da farko Alhaji Ado Umar ya fara da gabatar da makasudin ziyarar, kafin daga bisani shehin malamin ya fara jawabinsa da nuna godiya da jin daɗi. Sannan ya ce matasan sun raya sunnar Sheikh Muhammad Mahmud Turi. Haka yake, sarkin zumunci ne, yana ziyartar su babu dare babu rana. Sannan ya ƙara da yi wa matasan addu'a akan Allah ya ba su sabati a wannan tafarki na manzon Allah da iyalan gidansa. A ƙarshe ya yi wa Sheikh Zakzaky addu'a ta musamman. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
'Yan uwa musulmi sun gabatar da cin abincin sallah a Potiskum tare da Kiristoci daban-daban.
Wakilinmu na Potiskum Ibrahim El Tafsir ya aiko mana da ƙarin bayani.
A ranar 3 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2020, 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na garin Potiskum su gabatar da taron cin abincin sallah tare da Kiristoci a ɗakin taro na Nasirul Mahadi Sharafuddin da ke cikin makarantar Fudiya Potiskum. Shi dai irin wannan taro an shafa shekaru 3 a jere ana gudanar da shi. Malam Bala Afuwa shine jawabin maraba da baki, inda wakilin 'yan uwa na Potiskum Malam Ibrahim Lawan ya yi takaitaccen jawabi akan makasudin taron. A cikin jawabinsa ya yi gamsasshen jawabi akan ɗan adamtaka. Taron ya samu halartar Kiristoci daga cocina daban-daban har guda biyu. Pastor Samuel Stephen Ajeje shine ya jawabi daga cocin ECWA, sai Mr. Tida Samuel shine ya jawabi daga cocin Kokin Santa Potiskum. Sheikh Muktar Wali daga ɓangaren Tijjaniya da Malam Ibrahim Lawan daga ɓangaren 'yan uwa Musulmi duk sun yi jawabai a wajen. Duka jawaban guda huɗu sun gudana ne akan muhimmancin haɗin kai a tsakanin al'umma. Daga nan sai aka tafi wajen cin abinci, inda kowa ya ɗebi abin da yake so ya je ya zauna ya ci. An sha waƙoƙi na haɗin kai daga duka ɓangarorin guda biyu. Malam Sa'idu Sakafa daga ɓangaren 'yan uwa Musulmi da nasu daga ɓangaren Kiristoci su ma duk sun gudanar da waƙe akan muhimmancin haɗin kai.
Ta wurin sane muka sami ceto, ɗaukaka shi, girmama shi, don ya isa mu yabe shi. Ɗaukaka shi, girmama shi, don ya isa mu yabe shi. Da ina cikin duhu, sai haske zo haskaka. Ta wurin wane ne?
Malam Adamu Garba shine ya jawabin godiya, inda Malam Ibrahim Muta'allim ya yi jawabin rufe taron da addu'a. Ibrahim El Tafsir, Almizan TV, daga Potiskum, jihar Yobe, Najeriya.
'Yan Uzairiya Group na da'irar Potiskum sun gabatar da bikin murnar auren Sayyida Khadija. Wakiliyarmu ta Potiskum Aisha Kazimiya ta aiko mana da rahoton akan wainar da aka toya a wajen wannan bikin.
A ranar Lahadi 2 ga watan 8 shekara ta 2020, wanda ya daidai da 13 ga watan Zulhijja, 'yan Uzairiya Group da suke Potiskum suka gudanar da taron bikin murna da ranar haifuwar Nana Khadija, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Potiskum. Taron ya samu halartar manyan baƙi daga cikin garin Potiskum, mawaƙa da dai sauransu. Sheikh Muktar Wali, shugaban Tijjaniya na Potiskum, shine ya zama babban baƙo a wajen taron. An fara taron da misalin ƙarfe 4 na yamma bayan buɗe taro da addu'a. Mawaƙan harka ƙarƙashin jagorancin Sheikh Zakzaki suka ƙayata wajen da waƙe a Nana Khadija. An gabatar da ziyarar Sayyida Khadija da kuma tarihinta kafin daga bisani babban baƙon ya yi nasa jawabin. An yi kacici-kacici a kan rayuwar Nana Khadija da karan affairs a wajen. An ba da kyautuka ta girmamawa adadin ahalin kisa'i a masu suna Khadija. Wakilin 'yan uwa Malam Ibrahim shine ya gabatar da babban baƙo. A nasa jawabin babban baƙon ya fara da faɗin cewa wace ce Sayyida Khadija, matsayinta da darajarta da irin taimakon da ta bayar a addinin Musulunci. An kammala taron da yanka kek da ba da kyaututtuka a wanda suka yi nasara cinye kacici-kacicin. An yi lafiya an tashi lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Kazimiya, wakiliyar Almizan TV a Potiskum, jihar Yobe a Najeriya.
Ya shirya taron cika alƙawuran tallafi domin gudanar da zaman juyayin Ashura kamar yadda aka saba duk shekara. Wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Sai da Badamasi Yakub shine babban bako mai jawabi a wurin taron, inda a jawabinsa ya yi gajeren bayani dangane da al'amarin Ahlul Baiti alaihimussalam. Malamin ya kawo hadisin da ke cewa Allah Ta'ala ya yi gafara da rahama ga duk wanda ya raya al'amarin Ahlul Baiti alaihimussalam. Haka ma ya ƙarfafi 'yan uwa da su ciyar da dukiyarsu saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce domin dukiya tana daɗuwa ne idan ana bayar da ita sadaka, to balle ga al'amarin Ahlul Baiti kuma na Imam Hussein alaihi salam, wanda ko a lahira haƙƙin jininsa shine abin da za a fara yin hisabi kamar yadda ya bayyana.
Dangane da halin da su Malam Ibrahim Zakzaki suke ciki, Sayyid Badamasi ya bayyana cewa Malam yana nan kamar yadda aka sani, yau lafiya gobe ciwo, kuma ba abin da zai baiwa mutane mamaki ba ne, domin harsashin da aka harbe shi da shi yana ɗauke da guba ne. Ya ci gaba da cewa da za ka ga su Malam da ido ko kuma ka ji magana su, za ka ji duk tsaf, amma da za ka tambayi su Malam cewa ya jiki, to idan kai ahalin a gaya maka ne to zai gaya maka, idan kuma kai ba ahalin a gaya maka ba ne to Malam zai ce maka lafiya launi. An kammala taron cikin nasara. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV daga Sokoto, Arewa maso yammacin Najeriya.
Ruwan sama mai ƙarfi ya laƙume gonakin shinkafa fiye da 500 a Yawuri da ke jihar Kebbi ta Najeriya. Sabon wakilinmu na Yawuri, Abdullahi Bin Tanko, ya aiko mana da ƙarshen rahoton.
Lahadin nan, 2 ga watan 8, 2020, ruwan sama mai ƙarfi ya laƙume gonaki da gidaje a Yawuri da ke jihar Kebbi. Wani manomi da muka taras a gona ya shaida mana cewa bai ga shinkafarsa ba bayan ya girba, yana jiran gari ya waye ya kwashe, amma ruwa ya yi awon gaba da shinkafar gaba ɗaya. Gonaki kimanin 500 ne wannan ambaliyar ruwan ta mamaye, kuma an rasa wani matashi mai shekaru 30 zuwa 35. Tuni dai wasu manoma suka soma ƙoƙarin yadda za su yi su kwaso abincinsu zuwa gida. Haka kuma ambaliyar ruwan ta mamaye wasu gidaje kimanin 30 a wata anguwa da ake cewa Gungun Sarki da wasu sassa na Yawuri. Tuni dai ciyaman na Yawuri, Bala Gagga, ya kai ziyara wajen don gani da idonsa tare da jajantawa jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Ibn Tanko, Almizan TV daga Yawuri, jihar Kebbi.
Malama Nusaiba, mun gode da rahotanninmu na yau. Yanzu za mu bi Abdullahi Sambo Tufa domin jin bitar Almizan ta yau.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na sharhin jaridan Almizan wanda ni Abdullahi Sambar Cifa zan gabatar. A yau ina ɗauke muku da jaridan Almizan ta ranar Juma'a 18 ga watan Zulhijja shekara ta 1441. Jaridan Almizan ɗin yau tana ƙunshe da labarurruka masu tarin yawa, amma dai zan ɗan tsakuro muku wasu daga cikin kanin labaranta. A babban labarin jaridan Almizan ta yau akwai labarin Boko Haram, Buhari zai iya magance matsalar tsaro kuwa? Domin jin ko zai iya magance matsalar tsaron ko ba zai iya ba, mai karatu sai ya duba shafi na 3 domin samun cikakken wannan labarin. Har ila yau a bangon jaridan Almizan ɗin akwai labari mai ɗauke da cewa waɗanda suka mutu a Beirut sun haura 135. Domin jin yadda wannan harin ya kasance, sai mai karatu ya duba shafi na 19 a wannan jarida na Almizan. Sannan har ila yau a kanin labaran akwai labari mai taken cewa an kama masu zanga-zanga a Abuja da Lagos. Domin jin adadin yawan mutanen da aka kama da kuma yadda aka yi aka kama su, sai mai karatu ya duba shafi na 9 zai samu cikakken wannan labarin. Sannan har ila yau akwai labarin mai taken wani ya yi kisan kai a Yola saboda batirin waya na ₦100. Domin samun cikakken wannan labarin a duba shafi na 9. Sannan har ila yau akwai labari mai taken cewa soja ya kashe mai gidansa saboda ya hana shi damar zuwa duba iyalinsa. Domin jin yadda wannan soja ya kashe mai gidan nasa, sai a duba shafi na 19 a cikin jaridan Almizan ɗin. Sannan har ila yau akwai labari mai taken cewa an bankaɗo badakalar ministan shari'a Malami. Domin jin yadda aka bankaɗo wannan, sai a duba shafi na 9 za a samu wannan labarin. Har ila yau kuma ita wannan jarida ta Almizan tana taya al'ummar musulmi murnar ranar Gadir. Daga shafi na farko zan tafi kai tsaye zuwa shafi na 6. A shafi na 6 akwai filin a taƙaice kai tsaye tare da Aliyu Sale. A wannan filin ne muke kawo muku ra'ayoyinku wanda kuke aiko ma ita wannan jaridan Almizan ɗin. A wannan satin wanda ya samu gwarzon a taƙaice shine Aliyu Shehu Kwangi. Aliyu Shehu Kwangi shi ya zama gwarzon a taƙaice kai tsaye na wannan makon. Daga shafi na 6 sai shafi na 10 na ita wannan jaridan Almizan ɗin.
A shafi na 10 akwai labari mai taken cewa yadda Isra'ila ta faɗa tarko tsaka mai wuya tsakaninta da Iran da Hezbollah. Domin samun cikakken wannan labarin yana nan a shafi na 10. Daga shafi na 10 sai shafi na 21. A shafi na 21 akwai canjin sunaye wanda kuke turo ma ita jaridan Almizan take bugawa. Idan mutum yana so ya tura canjin suna, sai ya tura ma da jagororin jaridan, za su buga masa insha Allah. Daga wannan shafi zan tafi kai tsaye zuwa shafin ƙarshe. Akwai labari mai taken sojoji sun bijire wa umarnin kotu. Domin jin yadda sojojin suka bijire ma umarnin kotu, sai a duba shafi na ƙarshe a jaridan Almizan, za a samu cikakken labarin. Da wannan shafin ƙarshe nake sallama da ku a wannan fili na sharhin jaridan Almizan, wanda ni Abdullahi Sambar Cifa na gabatar.
Da wannan bitan Almizan shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, musamman Abdullahi Sambari Cifa da ya kawo mana bitar Almizan, Nusaiba Muhammad da ta kawo mana rahotanni, ni Salaha Ibrahim ke cewa assalamu alaikum.